Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala Rasulullah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fasubhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Muna gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya sake dawo da mu a cikin wannan shiri na ƙalubalen aure da ma'aurata a yau a wannan tasha ta Africa TV 3 insha Allah. Kamar yadda muka shirye-shiryen shiri na ƙarshe da muka yi, mun tsaya ne a inda muke magana akan abin da ya shafi wato ƙalubalen niyya a cikin abin da ya shafi aure. Wace irin niyya mutum yake yi? Har mun yi bayani akan kashe-kashen ita niyya ɗin nan. Akwai mummunan niyya wacce mun yi dogon, mun yi ɗan jawabi mai tsawo a gwargwado a kanta. Abu na gaba da za mu shiga, za mu ɗora da inda muka tsaya da magana ne akan rarraunan niyya, wanda muka fara bayani a baya cewa aure domin yayi rarraunan niyya ce. Wane yayi ni ma sai na yi, tun da wane ya aure ni ma sai na yi aure, wane ma ashe ya aure to ni ma yau shi ma sai na yi shi. Yayi rarraunin niyya ce. Yin aure don yayi, ana yayi kai wannan shekarar da wane da wane, ni ma wannan shekarar ba za ta fita ba sai ni aure. Wa ya gaya min ba a aure don yayi? Ƙawaye na duk sun yi aure, ni ma dole sai na yi shi. Ba a yi. Domin ba a ba shi foundation, ba a ba shi tushe mai kwari ba idan yayi ne. In dai shi niyyar da aka ɗauka a yi auren yayi ne, to rarraunan niyya ce, kuma auren shi ma zai zama yana da rauni. Yawwa, sannan kuma sakamakon da za a samu shi kansa a cikin auren rarrauna ne, sai dai illa ma rahimallah ko illa man rahimallah, sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rahama, ya musu jin kai, aka samu abin da ake kira coincidence, cewa abin da ba a tafi neman sa ba aka same shi a wurin. Ma'ana sun yi shi da rarraunan niyya, amma bayan sun shiga gidan auren sai ta rikide rarraunan niyya ta koma ingantaccen niyya. Ana samun rikida. Akwai masu gina shi ma wanda ya billahi da niyya ma mummunar, amma sai ta rikide ta zama ingantacciya ko ta zama kyakkyawan niyya. Amma in dai ya tafi akan rarraunan niyya, an je an yi zaman da wannan niyyar ita ce fandishan zaman auren, to auren ma sunansa rarraunan aure. Sannan kuma zaman da za a yi rarraunan zama za a yi, sakamakon da za a samu daga cikin auren rarraunan sakamako za a samu. Shine muka kamar yayi, kamar aure don tausayawa. Ce kawai ni tausayinta nake ji zan aure ta. Ina magana aure ma ɗabala kuma aka ce ku aura. Yawwa, ma ɗabala kuma ba wanda kuke tausayi ba. Yawwa, tausayi ka tausaya mata ta je ta auri wanda ya mata. Shine tausayi. Taimaka mata ta auri wanda ya mata, ka shiga cikin lamarin ta yi auri wanda ya mata. Yawwa, kai ma ka auri wacce ta yi maka. Shi ake so a aure in ana son ya bai zai ya samu rauni ba. Saboda ba a aure don tausayi, ba dalili ba ne. Yawwa, yawwa, rarraunin niyya ce, amma ana iya yi don tausayi kuma ya koma ya zama mai ƙarfi, ya zama managarci, ya zama kyakkyawa. Wannan Allah yana iya yin haka, ya duba zuciyar wanda ya tausaya ɗin. Wannan ana yi. Amma na wasu manazartan suna cewa aure don tausayi, in dai tausayi ne kawai yasa aka aure ta, saboda zaman aure ba zaman wasa ba ne. Zama ne kamar da ake bayani na raunin kowa zai fito, gazawar kowa za ta fito, sannan baiwar kowa za ta bayyana, ƙoƙarin kowa zai fito, yawa alkhairin kowa zai fito. Wato mai ake cewa farin kalan mutum za ta fito, baƙar kalan mutum za ta fito, in dai a zaman aure ne. To idan dan tausayi kawai aka gina, to ranar da ta fara yi maka ajizancin ta ya bayyana, to tausayin zai tafi. Daga nan kuma kenan ka daina santa, ka daina sha'awar ta, aure ya tashi, sai dai ta ringa kallanta a abokiyar adawa, abokiyar gaba wacce kake ƙi a ranka.
Ya aka yi ma ka zauna kai wannan auren? Abin da zai haihu kenan. Eh, Allah ya kiyaye. Wannan ba yana nufin an kore auren tausayi ba. Ha, da yawa wasu sun yi shi kuma ya ba da fa'ida. Mun san waɗanda suka yi dan tausayawa kuma ya ba da fa'ida. Yawwa, ya ba da fa'ida, ya ba da natija. Misali, ana iya auren mace mutuniyar kirki ce, Allah ya mata baiwa ko mai ibada ce ko mai ilimi ce, to amma ta samu wani abu da ya sa aure yake mata wahala. A tausaya a aure ta domin tana da abin da zai iya bai mutum kewa, shine nagartatta ko ibadarta da tsoron Allahnta ko iliminta da baiwar da take da shi. Wannan yana iya balansin, wato ya daidaita, ya kau da, wato ya hana tasirin wannan tausayi ya zama shi kaɗai aka yi aure don shi. Amma idan iya zallar tausayi ne babu wani abu mahaɗi, to akwai hatsari. Abubuwan da sai sa a yi rarraunan niyya suna da yawa. Yawa, suna da yawa. Sun ce ma aure, duk wanda ya auri mace dan arzikinta rarraunan niyya ce. Iya arzikinta ka kalla, rarraunan niyya ce. Iya arzikinsa kika kalla, rarraunan niyya ce. Dan mai kamunsa, rarraunan niyya ce. Iya mukaminsa kika kalla, rarraunan niyya ce. Domin ranar da ba mukamin, to auren ya tashi daga aiki. Na san wanda irin auren da aka yi shi da irin wannan siga, ta aure shi domin ɗan siyasa ne, yana kan mukamin siyasa. Aka samu dalili aka cire shi. Ana cire shi ta ce aure na da kai ya ƙare. Ta ce aure na da kai ya ƙare. Ta ce daman wannan kujerar take aure ba kai ba. To kaga saboda rarraunin niyya ne. Har kuka ya zubar da hawaye, ba abin da bai ba ta ƙi zama. Saboda me? Saboda da rarraunin niyya ta aure shi. Da rarrauna. Saboda haka duk wani aure da ya ginu akan wasu abu peripheral ko kuma wasu abu wanda ba nasaba da nagarta ba, to wannan rarraunar ya ɗori ne akan rarraunan fandishin. Fandishin da aka gina shi rarrauna ne. Na yi niyyar zan auri sai mai kuɗi zan aura, rarraunan niyya ce. Na yi niyyar sai mai mukami zan aura, rarraunan niyya ce. Amma sai kika ce ina son mutum managarci kuma mai kuɗi, to kin ga kina da ƙwaƙwaran niyya a can, wannan ƙari ne. Ina son mutum managarci kuma mai matsayi, wannan yayi. Amma ke da kika ce kina son, ke me kike da shi? Me kike da shi da ke neman wannan? Kai da kace kana son ka auri mai kuɗi managarciya, me kake da shi na nagartar da za ka aure ta da shi? Ina son auri mace mai matsayi, mai mukami, hamshakiya, managarciya, to kai me kake da shi da zai quantifying ka aure ta? Shine maganar kafa'a, daidaito da dacewa. To shine dan adam ake so ya yi nazari. In za ka yi niyya, ka yi niyyar abin da zai yi, kuma niyyar ka kar ta zama mummuna a harkar auren nan, kar ta zama rarrauna. Idan rarraunar ce, to ta zama tana da mahaɗi, mahaɗin abin da zai sa raunin ba zai sa auren ya zama ya wulaƙanta ba. Allah ka iya mana. Abu na gaba da manazarta suke kallo shine maganar cancanta. Shine akwai waɗanne maganar niyya, shine akwai wanda suke aure da ingantacciyar niyya, kyakkyawan niyya ce take sa auren. Ya ake gane aure ya ginu akan kyakkyawan niyya ne? To ana ganewa ta fuskoki da dama. Akwai wanda mutum da kansa ne, al'insanu adara bi nafsi, kai ne ka sani da ingantacciyar niyya ko kyakkyawan niyya kake neman auren nan ko ba, kai kafi kowa sani. Akwai kuma wanda mutane za su iya hasashe. Yawwa, yawwa. Akwai wanda kai kafi kan sani, akwai wanda za a iya maka hasashe. Wanda ka fi kowa sani shine za ka yi auren nan da wace niyya ka gina. Ka gina ne akan bin umarnin Allah da ya ce a yi aure, to ka ga niyya ta yi kyau. Ka gina ne akan koyi da sunna ta Sayyidina Rasulullahi da ya ce a yi aure, Ka ga niyya ta yi kyau. Ka gina ne akan auren nan zan yi shi ne don in kare kaina da shiga gonakin da ba nawa ba, niyya ta yi kyau. Na yi auren nan ne don in samu matar da za ta ɗauke min nauyi na sha'awa-sha'awaina, niyya ta yi kyau. Don in samu zuri'a wacce za ta rayu ba, wacce za ta ci gaba da raya umarnin Allah da koyi da tafarkin Sayyidina Rasul, niyya ta yi kyau. Duk wannan kyawawan niyya ne. In aso aka sa aure yayi. Na yi niyya ne in yi auren nan domin in ƙara yawan al'ummar Sayyidina Rasulullahi masu bin hanyar Allah, yayi. Dukkan abin da ya zama ya shigo ƙarƙashin shari'a, to niyya ta yi kyau. Kuma haka ake son kai niyyar, domin shi ne za ka yi aure a matsayin ibada. In kai wannan niyyar, aurenka ibada ne. Idan ba kai wannan niyyar ba, wasu manazartan gani suke kawai aurenka kai ma al'ada ne, auren al'ada kawai kai, ko da kai musulmin ne, tunda sai kai niyya yi sallah ka je ka shige ta ba niyya, kuma ka ce dan kai musulmi ne kawai ta karbu. Innamal a'malu binniyat. Dole kowa ya san wace niyya ya ƙudurce a abin da zai matar da mijin, mai neman auren da wacce ake neman aurenta. Kowa sai ya gina niyya kuma ya tantance wace niyyar ce ya ɗora. Allah ya samu dace. Wannan a fagen niyya yana da matuƙar muhimmanci. Ya zama na kayi abin da aure a wajenka ibada ne, aure a wajenka addini ne. Kar ka yi niyyar da aure a wajenka kawai al'ada ne, don ba za ka samu ladan shi ba. Ba za ka samu iyakacin ka ladan ka kawai in matar ta biya ma buƙatar da kake so, ta ka same ta yadda kake so, ka sa shikenan ka samu. In ka kalle shi ta fuska al'ada, kamar hadisin ne da ya nuna na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa waɗanda suka yi hijira, wanda ya hijirarsa ƙarƙashin niyyar hijirarsa Allah da annabi ne. Allah ya ce a hijira, annabi ya ce a hijira, ya yi hijira. So da haka shi hijira a wajensa ibada ne. Wani shi kuma da ya tashi hijirar lidduniya ya yi, ya yi ne don bari in bi su kasuwa ta, na san dai za a samu kasuwa in na je can, ina da kayan sayarwa dama, bari in bi taragon su mu je. To kana nan dai a matsayin kai ba za ka samu wannan ladan ba. Insha Allah nan za mu dakata. Allah shiri na gaba za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.